Lallai tabbas wannan wani lokaci ne da dole duk wani ɗan Nijar zai so ya tsaya ya saurari wannan bidiyo da za mu gabatar da shi, saboda yana da matuƙar amfani. Wato Ya'u Sangare yau dai ya fito ya yi wata magana mai sosa zuciya, inda ya yi maganganu wanda ya kamata a saurara, inda yake cewa lallai ƙasashen AES a shirye muke da mu tattauna da Faransa. Muddin wannan tattaunawa za ta kasance ta gaskiya kuma a bisa wato mutunta juna. Lallai ministan harkokin waje ya yi wannan magana a lokacin da hare-hare na 'yan ta'adda suka yi yawa a wannan lokaci. Duk mun kawo muku labarin irin abubuwan da suke kasancewa a Nijar, inda a wannan satin muka kawo muku hare-hare na 'yan Azawad da kuma 'yan sauran masu tada ƙayar baya. Lallai wannan lokaci ne da za a tsaya a duba irin shin ya kamata a ɗauki matakin gaggawa, ba a ci gaba da zama haka ba, saboda in aka zauna haka, shi maƙiyinka ko da yaushe in dai shi zai zo ya farmace ka, to dole in yau ka ci galaba, wata rana fa ba za ka ci galaba ba, shi ne zai zo ya ci galaba a kanka. Shi yasa Ya'u Sangare, wato ministan harkokin waje, ya fito ya yi wa'annan magana. Ya kamata Faransa a zo a zauna da AES, irin abubuwan da suke faruwa da suke yin sponsoring ɗin 'yan ta'adda, saboda alamu sun nuna cewa akwai hannun Faransa dumu-dumu a irin abubuwan da suke faruwa a Nijar da kuma Burkina Faso da Mali. Mun kawo muku bidiyon yadda aka fafata da 'yan ta'adda a Mali, yadda suke shigowa da babura da motoci bila adadin. Motoci za ka gani da babura bila adadin, inda aka fafata da wa'annan 'yan ta'addan. To irin wannan abu Ya'u Sangare gani ya kamata lokaci ya yi inda za a zo a zauna a tattauna abin da ya kamata a yi. To ya kamata a zo a tattauna, inda tuni wasu masana suka ga cewa ai tattaunawa ma da Faransa ba za ta taɓa yiwuwa ba, saboda ko an zo an fi tattauna, Faransa ba za ta bi wa'annan ƙa'idojin ba. Wasu suna ganin kuma cewa to a zo a tattauna ɗin mana a ji menene ya kamata mu. To Allah ya sa dai mu dace, amin summa amin, kuma Allah ya sa a sami yadda za a yi sulhu akan irin wa'annan abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.